Wani babban abu wanda gaskiya yana da matuƙar haɗari da kuma ya kamata ku lura. Za ka ga irin wani abu in ya taso, mutane da dama suna buɗe bakunansu suna yin tsinuwa, la'anta da zagi, wala Allah har ga iyayen mai irin wannan rashin tsari, ko ga jinsinsa, ko har ga zuri'arsu, ko ga komi nashi, a ta kira ma mutum mugayen abubuwa. Kuma wani lokaci wani abubuwan har sun yi tasiri gare ku, amma dai gaskiya ba ku gane ba.
Na gane, na gane.
Yawwa, abubuwan har tsinuwan da la'ana, ka gane ko, sun riga ma sun auku, amma musibar ba ku gane ba, kuma in ba kun zauna da masu basira da ta masu hankali da kake ambata ba, to su gano maka cewa abu kazan da kake it is of normal, bai kamata ka yi ba. In babu la'anta da kaza kaza, da ba za a same ka a kazan ba. Kazan nan ma da kake yi yana daga cikin alamun cewa an samu naƙasu.
Matsala.
Malam, me kake so ka ba da shawarwari gare ku? Wallahi ko ni da nake magana nan ina jin wani abu a raina a yanzu.
To, abin da yake faruwa shine akwai tsari na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tsara wa'insu abubuwa za su faru a cikin ilimin ƙaddara. To ba za a iya canza su ba. Sai dai a ɗan rage su ko a ga yadda za a fuskantar da su, amma a hana su gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Sannan akwai mutane wanda suke yin addu'o'i munana, wasu addu'o'insu tsaba zalla hassada ce akan wa'innan matasan. Kuma za ka samu akwai matasa a ɓangarori da yawa, akwai matasa a siyasa, akwai matasa a ƙwallon ƙafa, akwai matasa a abubuwa. Amma dai na addinin nan su aka fi sawa a gaba, su aka fi tasawa a gaba. Akwai matasan da su kawai su yanka mutane ma suke suna kashe su, ba damu da su. Akwai wanda shaye-shaye suke, akwai wanda abin da suka sa gaba shine bin yaran mutane suna lalata su. Amma duk wa'innan ba a tsine musu.
Ya ku ce ku na Allah ne. Eh, bambanci, eh, to ai dalilin wancan ai kamar shedan ne.
Eh, ba a tsine musu. Eh, eh.
Duk wanda irin wancan shedan na ruwan shi da su. Tunda su dama halakakku ne, amma ku da kuka ce rabbaniyuna ne, ku na Allah ne. To ai shedan ma ku ya damu da ku.
To kaga kenan yanzu na Allah aka tsine musu suka zama na banza, duka sai a waye gari an zama na banza.
To ai shine ake so, to me yasa
Kaga su mutane masu tsinuwar a matakin farko ya kamata su daina.
su daina? Eh, to amma abin da nake cewa malam,
Ba su da dalili na tsinuwar.
yanzu ɗazu malam na kawo wani hadisi wa in sahha cewa ihtar su minan nas bi su'izzan, ku kare kawunan ku daga mutane su yi muku mummunan zato. Kai kanka wallahi tallahi malam, kai na maka rantsuwa da Allah, akwai mutumin da tun da zai fito ya yi magana, zan ji zan yi magana, ya san cewa in yi magana nan ga abin da zai faru, me yasa zai yi? Tun kafin a madadin ka yi blaming cewar an yi maka kaza, an yi maka Allah tsine, Allah wadare, Allah kaza, to kai ma me yasa ka yi abin kuma bayan kana sane cewa bai kamata ka yi ba malam? Bambancin mu da masu hankali, bambancin mu da dabbobin kenan malam.
To abin da yake faruwa, shi matashi idan ya ƙudurci zai yi abu, to tsakani da Allah ba wani abu da zai kawo cikin tunanin shi irin na dattawa ko na masu hankali.
Eh. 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 Eh.
Sai ya yi abin ya yi ya gama, sannan koma me zai biyo baya daɗe bai biyo baya ba, haka matasa suke.
A wata tambaya da zan yi maka malam tana da muhimmanci, nakan faɗa ga kaga kaina ɗin nan yanzu ku irin ka kai kana cikin aminai na kuma malami na, alhamdulillahi, na kusan zan ce an haife ka amma malami na nake ce maka dalilai da ilimi da Allah baka baiwa.
Eh.
Kuna kewaye da ni da yawan ku, misali duk wanda ya ga na ya kuskure ko ba daidai ba za ku kira ni, okay malam kaza, malam kaza, malam kaza, ka gyara. Kuma ina murna cikin girmama in yaba. Malam, me yasa ba za ku tanadi wasu, duk wani malami a ce yana da wasu da ya tanade su don su riƙa lura da in and out ɗin shi ba, kuma ya yarda da cewa in dai Hauwa ne ya ce mai bari zai bari? Saboda idan baka buɗe wannan ƙofar ba, kai ka nuna cewa babu mai mutunci, ba mai daraja, ba wanda ya isa, ana ji fa ana gani fa mana za a maka shiru. Saboda yana yiwuwa in ya kira ka din ya ce zai maka magana, ka shiga wata aya da hadisi, wasu abubuwa har cikin wannan ba zai gane ban hakura ba, zai gane ba. To shine idan ba ku yarda da cewar
To shine wancan maganar da na yi a baya.
Yawa.
Yanzu misali, kana daga cikin mutanen da in abu ya faru za ka kira ni kan magana ko ka turo min ta saƙo. Ƙila kana fahimtar lokacin na ɗau zafin da in ka kira ni ba ma zan abin nan, amma sai ka turo min ta saƙo. In na kuma a natsa kuma sai in saurara. Daga baya kuma in na yi nazari sai in turo ma. Sai a samu.
Fahimta.
Amma me yasa to da yawa ba su da wannan alfarma a wurina?
Na'am.
Inda ya kamata a gano matsalar kenan.
Eh, na'am.
Me yasa? Saboda su ba su nuna cewa suna son ci gabana a rayuwa ba. Sannan ba su jawo ni a jiki ba. Da haka ta yaya kawai rana tsaka zan yi kaza kuma kai ka zo ka ce min kai in yi kaza? Me alaƙa ta da kai? Ba ruwana da kai. Dan abin da ka nuna kenan, ai ka fi ni shekaru, ka fi ni ilimi, ka fi ni ƙarfi, ka fi ni kaza. Me yasa baka yi amfani da basirar ka wajen yin abin da ya dace ba? To kaga kenan ya kamata a ce kowane matashi da ake ganin wannan matashin yana da future.
Ai
Al'umma za ta amfana da shi nan gaba. Wannan matashin yana da ana sauraron abin da yake cewa, mutane suna saurara. To ya kamata a ce a yi iya ƙoƙari wajen a jawo shi a jiki, a ƙarfafe shi, a nuna masa yadda duk lokacin da abu in ya taso, ko da an gaya mai saɓanin abin da yake so ne, to zai saurara. Zai tsaya ya natsu, ya san cewa wane ba zai cutar da ni ba.
Ba zai cutar da shi.